Wato wayannan abubuwan da suke faruwa da El Rufa'i, wallahi ni ina kallon sa a matsayin izina da wa'azi. Akwai wani karin magana da Hausawa suke cewa, ganin buzu a masallaci ya ishi tinkiya ta ji tsoron Allah. To kamar haka ne, ganin irin wannan halin da El Rufa'i yake ciki kadai ya isa ya sa masu mulki su ji tsoron Allah. Wato El Rufa'i ya yi lokaci, an kai tajallin da El Rufa'i yake kallon ba wani sai shi. An kai wani lokaci da El Rufa'i ya biya kalanguna da ziga ta shedan, ya shiga cikin tsakiyar kwakwalwar kansa, ya dinga gabatar da mulki kamar ɗan Fir'auna. Babu dare babu rana, irin ayyukan da El Rufa'i yake babu tausayi, babu jin kai a ciki. Akwai aiki mafi muni a gurina wanda har yau ina kallon El Rufa'i da wannan al'amari. Ni ba ɗan Shi'a bane, amma da ni da kai, kai da kake ba ɗan Shi'a ba, ka san mafi girman zalunci El Rufa'i ya zalunci wannan bawan Allah a Sheikh Ibrahim Zakzaky. El Rufa'i ya cutar da shi. Menene laifinsa? Abu ne da yake da jibi da siyasa wanda El Rufa'i yake kallon ba zai yi shi ba. Karka cire, karka daɗa, karka rage, wannan shine jibi na wato ainihin mafarin somin tashin tashi na irin wannan. An yi fata jallin da ɗan Shi'a sai da ya zama kamar wani ɗan ta'adda. Haka aka farauce su, aka karkashe na kashewa. Bayan an karkashe na kashewa, aka zo aka kama na kamawa. An yi tajallin da yadda mata El Rufa'i ta fito ke wannan kukar, haka iyalin Zakzaky da mabiyansa suke kuka a sako musu jagoransu ya ma je ya nemi lafiya. A wannan lokacin wanne irin ƙungiyoyi ne na kare haƙƙin ɗan adam wanda ba su yi magana ga El Rufa'i ba? Ya buris, yana kallon mulki ba mai karewa ba ne, yana kallon kansa a wata ƙoƙoluwar ta ya kai wani limit da bai da imani ko jin kai ko tausayi. A tarihin gwamnonin arewacin Najeriya ba a taɓa mutumin da ya rusau na cutar El Rufa'i ba. Amma duk mutane sun manta da irin waɗannan abubuwan. Wasu suke kallo sai ka ji an ce wai ba a kyauta El Rufa'i ba. To ba a kyauta masa ba da aka yi me? Idan kana da gaskiya, ita shari'a tunkarar ta kake. Yanzu ka gaya min meye laifin 'yan Shi'a? Ga arna nan, ga kowa an bar shi yayi addininsa cikin kwanciyar hankali. Su meye laifinsu? Babbar fa hujjar da za a iya baka ta wannan cin zarafi da aka yi wa 'yan Shi'a shine a ce sun tare hanya. To in mutum ya tare hanya shine ya cancanci hukuncin ka je ka buɗe masa wuta, ka karkashe shi, ka rushe mai gida, ka kama shi, ka tsare shi shekara da shekaru, ana so ma ya fito ya tafi neman lafiya ya rasa. To Allah ba azzalimi bane, kuma Allah bai bacci. Duk waɗannan abubuwan da kaga El Rufa'i yayi, wallahi bai ma fara girba abin da ya shuka ba. Ni a rayuwata ina so na ga mutum iya girbi abin da ya shuka. Ina jin farin ciki in ga mutum yana girbi abin da ya shuka, in ga mutum aniyarsa ta bi shi. Duk mu gaya wa kanmu gaskiya, abin da El Rufa'i yau 'yan Shi'a iya su kaɗai adalci ne? Irin zaluncin da yau malamai a Kaduna adalci ne? Irin rashin jin kai da tausayin da ya wajen rusau da tozarta al'umma adalci ne? Saboda haka alkawari ne na Allah, in dai har ka girbi zalunci to za ka girba abin da ka shuka. Saboda haka El Rufa'i yanzu masomi ne kawai, mafari ne, yanzu aka fara. Da ranmu da lafiyarmu za ku ga yadda kuma abubuwan za su ci gaba. Ba ma roƙon Allah subhanahu wataala ya rufa masa asiri a duk abubuwan da ya shuka. Allah isa ya fara girba su tun a duniya. Amma ta the highest order zalunci da na gani shine irin zaluncin da aka yi wa 'yan Shi'a, aka karkashe su, aka rushe musu gidaje. Shin ba su da 'yancin su yi nasu addinin cikin kwanciyar hankali? Shin ba su da ikon su su irin abin da suke kallon cewa nasu addinin ne? An bar masu bautar shanuwa, an bar masu bautar gunki, an bar masu bautar kaza, duk sun yi ibadar su. Sai kawai dan Shi'a ne tsokane maka ido, wanda kan dukkan kuna da kalmar la bakin ku gabaki ɗaya, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa musulmi dan uwan musulmi ne. Saboda haka mu baya ma goyon bayan zalunci. Tun a wancan lokacin ma da aka yi yan Shi'a wannan abun, mun fito mun nuna bacin ranmu da rashin goyon bayan mu bisa wannan bakin zalunci da aka yi musu. Kuma muna roƙon Allah ya saka musu abin da aka yi musu na zalunci, Allah ya saka musu. Alhamdulillah, yau gashi da ranmu da lafiyarmu, ba mu mutu ba, muna kallo Allah ya fara nuna hisabi tun anan. Yau ga Malam Nasir El Rufa'i ne wai ake ɗaga masa wai free Nasir El Rufa'i. Yau Nasir El Rufa'i ne matarsa ta fito take kukan wai ai masa adalci.
Da suke ɓoyewa ne ba mu sani ba. Likita ya zo ganin shi, ya zo duba lafiyan shi a
To iya wannan ba ƙaramin wa'azi bane a gun ɗan adam. Ya isa ya dawo da masu mulki cikin hayyacinsu. In shekara 10 ce ta mulki ba shekara 8 ba, za ka yi kuma za ka kauce, kuma wallahi sai ka zama abin tausayi. Alkawari ne na Allah, ya ce duk abin da ya ɗaga wallahi sai ya sauke. Ikon Allah ne kaɗai bai sauka.